Gaida mara lafiya. Wannan shiri zai koyar da mu ladduban da ake bi wajen duba mara lafiya. Domin hakan yana da lada sosai.
Wayo, abin ya bada citta.
Wayo, wannan ya ɓata ƙwallon wallahi.
Abokai, wai na Badar ne?
Tun jiya na sami labarin cewa yana asibiti.
Hey, Bowas ya cinye da kyau da kyau aboki.
Amincin Allah a gare ku ‘ya'yana, fatan kuna lafiya.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka, barkanka da zuwa wannan guri baba.
Shin ina abokinku ne Badar? Ban gan shi ba.
Yanzu Sami ya gaya mana cewar yana asibiti.
Kai haba dai, da gaske Badar yana asibiti? Kar ku damu da hakan, ina ganin wani ɗan ƙaramin abu ne. Ina tunanin za a sallame shi ma a yau. Mi wasan mu kawai.
Kuna ji dai yara, ku tashi ku bar wasan nan. Maza ku je ku ziyarci ɗan uwanku abokinku Badaru.
Haba baba, mu fa wasa muke son mu yi yau. Sannan kuma yau ɗin ai ranar hutun mu ce.
Kwa ci gaba da wasan daga baya. Ziyarar majinyaci na da matuƙar muhimmanci a cikin addininmu na Musulunci da kuma lada mai yawa. Kuma kowane majinyaci yana matuƙar jin daɗi a cikin ransa idan abokanansa sun zo masa. Hakan zai ƙarfafa masa gwiwar samun sauƙi da jin daɗi.
Kamata ya a ce mun je masa da kyautar abin da muka san Badar yana so. Ni fa sai gobe zan ziyarce shi, ina da abin da zan yi yau.
Ku zo mu tafi rana. Kar ka damu, za ka samu lafiya da izinin Allah. Ba mu san baka da lafiya ba sai a ɗazu muka ji labari daga bakin Sami.
Na gode muku sosai. Na ji daɗin kulawarku a gare ni da kuma ziyarar da kuka kawo min, amma kuma ina Sami yake?
Eh.
Ah, wataƙila yana wani abin ne, amma gobe zai zo ya duba ka.
Na so a ce ya zo tare da ku gaba ɗaya. Ƙwarai da gaske na yi matuƙar farin cikin ganin ku a tare abokanaina. Yanzu har na ji na samu sauƙi. Na gode muku sosai.